Maraba da kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Kamar yadda Turawa suke faɗi, kada ku riƙa zama cikin damuwa, ku kasance cikin farin ciki. Dalilin wannan kuwa shine zama cikin farin ciki yana da tasiri ga lafiyarmu. A wani rahoton duniya na Gallup na baya-bayan nan wanda ya yi nazari akan farin ciki, ƙasar Finland ce ta kasance kan gaba a jerin ƙasashe da al'ummominsu suka fi zama cikin farin ciki a duniya a shekara ta bakwai a jere. Libya ce kuma take kan gaba a nahiyar Afirka, mai bi mata kuma ita ce ƙasar Mauritius. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce farin ciki yana da mahimmanci ga garkuwar jikin ɗan adam da lafiyar zuciya, sannan zai iya taimakawa mutum ya yi tsawon rai. Kamar yadda dariya ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan da ke bayyana farin ciki. Sau nawa ne kuke dariya? Yayin da dariya ta kasance wata hanyar da jikin mutum yake nuna yanayin halin da mutum yake ciki da farin ciki, masana lafiya sun ce tana taka muhimmiyar rawa wajen inganta lafiya. Ga fassarar rahoton Kathy Short daga Lusaka a Zambia.
Chibale Mukobe wata masaniyar halayyar ɗan adam ce a cibiyar Serenity Wellness a Lusaka, wadda ta dukufa wajen bayar da shawarwari kan tsarin rayuwa da murmurewa daga shaye-shayen giya da ƙwayoyi. Ta gaya ma Muryar Amurka cewa dariya tana inganta lafiya ta hanyoyi da dama. Takan sassauta sinadarin cortisol mai ingiza damuwa, ta kuma ƙara yawan sinadarin endorphins mai sassauta raɗaɗi, wanda don haka takan rage tsananin damuwa tare da hutar da jiki.
It also helps boost your immune system.
Chibela ta ce, dariya na kuma ƙarfafa garkuwar jiki ta wajen ƙara yawan sinadarin kariya da jiki ke yi wanda ke taimakawa wajen yaƙi da wasu nau'ukan cututtuka. Ta ɓangaren halayyar ɗan adam kuma, dariya kan taimaka wajen daidaita hali, musamman yayin da kake cikin wata fargaba da damuwa. Wataƙila ma a duk lokacin da aka fusata, muddin aka yi dariya, ina tabbatar maka za ka huce sosai.
Binciken asibiti iri-iri na shekara da shekaru sun yi ta nuna cewa dariya tana sa tsokar zuciya ta faɗaɗa, tare da ƙara wanzuwar iskar shaƙa ta oxygen a kowane sashen jiki. Amma fa ba koyaushe ne dariya ke tabbatar da farin ciki ba. Rachel Makombe Sidak, wata mai ilimin kwantar da hankali kuma babbar shugaba a cibiyar Reveal to Heal, ta gaya ma Muryar Amurka cewa farin ciki alama ce ta kwanciyar hankali, gamsuwa, murna da kuma annashuwa, a yayin da ita kuma dariya motsuwar rai ce wadda akan iya yi ko da ko ba a cikin farin ciki.
Okay, so when we talk about laughter,
Idan ana maganar dariya, kowa ma na iya dariya a ko da yaushe, ko da ana cikin farin ciki ko ba a cikin farin ciki, za a iya dariya. Abu mai yiwuwa ne a yi dariyar yaƙi. Idan zan yi misali da ɓangaren sana'armu a matsayina na masanin dabarun kwantar da hankali, na ga mutane da kan yi dariya a bainar jama'a suna iya murmushi, to amma idan suna tare da mu a ofis kuma muna magana da su, sai su nuna karayar zuciya don babu farin ciki tattare da su.
Mai wasan barkwanci Emmanuel Munsaka ya ce yakan yi amfani da darussan da ya koya a rayuwa wajen sa mutane dariya. Ya ce dariya ta taimaka masa sau da dama wajen kawar da damuwa.
We are the most depressed people.
Mu ne mafiya damuwa daga cikin mutane. Yanzu kawai dai mukan yi ƙarfin hali ne mu kamanta irin lokutan da muka yi fama da damuwa a rayuwa, sai mu maida su zuwa abin wasa har mutane su yi dariya, kuma mutane na iya alaƙanta hakan da abubuwa na rayuwarsu.
Wasu mazauna birnin Lusaka da suka halarci wurin wani wasan ƙwallon rugby kwanan nan sun ce.
I like laughing.
Ta ce, "Nakan so dariya lallai kam. Ina son dariya. Da farko ma wane ne bai so? Ina son dariya saboda dariya aba ce mai kawo lafiya."
As for me, I define
Ni dai na ɗauki dariya a matsayin wata hanyar ƙulla zumunci, ko kuma in ce wata hanyar mu'amala ce da kan kai ga zantawa da kuma buɗe ƙofar yin zumunci.
conversations and also reinforces relationships.
Ko ta wajen raha tsakanin abokai ko ta wajen kallon fina-finan yanayin rayuwa mai ban dariya tare da 'yan uwa, dariya tana iya ƙara kusanci tsakanin mutane ta kuma haddasa yanayoyin da za a daɗe ana tuna su.